Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin shata mai barka, wato Sunan Baki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunan Shokaji. A cikin darasin na wannan, insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi reactivate ɗin account ɗinku na Zenith Bank ta cikin wayar ku da ƙaramar wayar ku, sannan kuma ba tare da kun zo banki ba. So da za ka ga mutane sun buɗe account da daɗewa kuma yanzu suna so su dawo da wannan account ɗinsu ya ci gaba da amfani, amma kuma ba su za su dawo da wannan account ɗinsu ba. Sai haka su yi ta wahala zuwa banki domin a dawo musu da wannan account ɗinsu na banki a cikin lokaci, bayan sun yi wahala akan wannan aikin nasu. To insha Allah a cikin wannan namu zan nuna muku da za ku yi da ƙaramar wayar ku ta cikin wayar kuma ba tare da kun sha wahala ba, sannan kuma ba tare da kun zo banki ba. Idan ba manta ba, da bidiyon suka gabata na muku bayani yadda za ku dawo da wannan account ɗinku ya ci gaba da amfani ta hanyar amfani da website na wannan bankin naku na Zenith Bank. To insha Allah matuƙar dai kana amfani da ƙaramar wayarka, za ka amfani da dama na ganin cewa ka dawo da wannan account naka, wato na Zenith Bank, ya rinka amfani ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma ba tare da ka amfani da bill NEPA ba a yau lokaci. Amma kafin mu shiga na muka tsaye, idan ya kasance wannan farkon zuwan kan shata ta mai ko kuma ka daɗe kana biyo wannan shata mai barka, ka manta baka na alamar subscribe ba, muna roƙar kai haƙuri ka taimaka ka na alamar subscribe, kana ka na sanarwa domin samun sabbin shirin akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙata ta same ka, kana son ka yi amfani da wannan line naka daga buɗe account na Zenith Bank a da lokaci, misali kamar haka, sai ka shiga gidan kira kamar haka. Kana shiga kamar hakan ga, sai ka danna *966*0#. Wannan ko shine zaka amfani da shi na ganin cewa ka dawo da wannan account naka ya rinka amfani kamar da sauran account yake amfani da lokaci. Misali, ka tunawa sai ka kira da line naka da kake da shi da wannan account naka da ka buɗe na Zenith Bank, misali kamar haka, mu ce SIM 2. Muna kira kamar hakan ga, za ta buɗe kamar hakan ga dai lokaci, sai ka danna next ɗin nan, wato na shi ɗin na dai lokaci, misali kamar hakan. Kasancewa minti 2 gare mu, idan baka yi sauri ka kammala ba, to zai katse bayan minti 2 a lokaci. A lokaci zaka tona inda an rubuta reactivate dormant account, wato na mutum nan, misali sai ka tashi kamar hakan ga. Kana sa mutum, misali sai ka aika musu kamar hakan ga, wato reactivate dormant account a lokaci. Misali kana aika kamar hakan ga, sai ka jira ta. To a wannan lokaci kun ga akwai network, amma kai idan kai, insha Allah za ta nuna cewa ka sa account number ɗinka. Kana sa account number ɗinka, za ka ga cewa wannan account naka ya dawo active, ya riƙa amfani ba kamar yadda baya amfani a da ba. Kuma insha Allah za ka yi amfani da wannan account ɗin wurin ganin cewa ka tura kuɗi, sannan ka cire kuɗi ta hanyar transfer ko kuma ta hanyar ATM a daidai lokaci. To wannan ne maka ƙarshen wannan. Sannan kar ka manta ka mai share wannan bidiyo, sannan ka da like wannan bidiyo domin yan uwa masu ganin su amfana, saboda wannan like da kuke danna muna shi ƙara mana ƙarfi ganin cewa mun kawo muku sabon shirin akan lokaci. Na gode kula ku daga naku Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.